نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ترى وتر رجب shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan da a cikin Abawabul Jana'izi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 49, shine babu ma ja fi fadlis salati ala janaza. Babin da ya zo zai mana bayanin falalar yin sallah ga jana'iza, falalar yin sallah ga mamaci. Tana da falala malam, dan kaji mutum a daina sakaci. An gane, duk inda gaji an ce an yi rasuwa, malam ka yi garaje ka tabbatar an yi sallah da kai, an kuma raka jana'izar da kai. Malam akwai falala mai yawa, akwai lada mai yawa. Shi zai mana bayani yanzu. Yau za mu tanan ne? Mun yi shi kake nufi wannan? Mun yi shi? Madalla. Babu ma ja'a fil qiyam ko? Babu ma ja'a, mun yi babun akharu din ma? Din mun yi ko da kyau wallahi. Anan na ga alaman ne. Babu ma ja'a fil qiyam lil janaza. Babun da ya zo kenan zai mana bayani shine babi na 51. Babu ma ja'a fil qiyami lil janaza. Babun da ya zo zai mana bayanin tsayawa dan jana'iza. Da an ga jana'iza a miƙe, da an ga jana'iza to a miƙe. Za mu yi bayani wannan miƙewar da ake jama'a ba ana miƙewa ba ne dangawar, ka kiyaye da kyau abin da malamai suka faɗa kenan. An gane, ana miƙewa ne don gigitar mutuwar, don mutuwar ake ainihin miƙewa. Sai isa tsayi wannan za mu je yanzu. Ina fata an gane, ta halatta a yi ta ga dukkan jana'iza kowace iri, hatta ta kafiri, bai hude ne, kafiri ne, an gane, ballantana musulmi, musulmi ne da shauransu. Kar ka ɗauka dan musulmi ne, dan in an ce dangawar to kaga sai mu ce za mu tsaya ne dan musulmi, in kafiri ne ba za mu tsaya ba. Ina fata an gane, abin da ya tabbata ya inganta ana miƙewa ne dan mutuwar. Sai yasa kowace jana'iza dan kaga an tawo da ta to ka miƙe. Annabi ya ce in kana zaune ka miƙe, kuma kar ka zauna sai ta shige ka tukun. In kuma a'a kana binta ne ana tafiya da ita, kaga da ma kana tsaye, to in an je kar ka yadda ka zauna sai kaga an aime an ajiye ta ƙasa. Amma har tana tsaye a makaran nan ba yadda ka zauna ba sai idan an sauke ta. Wannan an gane gigita ne ga mutuwar kawai, shine dalili. Dan Allah ana ganewa, za mu je yanzu shine bayanin, shine ma'ana babu ma ja'a fil qiyam lil janaza. An kiyaye. Yau za mu tashi hadisi na 1000 kenan da 41. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن عامر بن ربيعة، daga Amir dan Rabi'a, min al-muqillina kaji ina ga cikin sabon annabi masu ƙarancin hadisai, dan hadisi 10 ya rawaito kawai, yasa ana cin min al-muqillin, yana ga cikin masu ƙarancin hadisai. An kiyaye da kyau ko? Ha ya canja isnadi. Wa haddathana Qutayba qala haddathana al-Layth an Nafi'in an Ibn Umar an Amir, shine dai daga Amir bin Rabi'ata, sahabin annabi ne, daga Amir dan Rabi'a an Rasulullah, shi kuma ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, annabi ya ce idza ra'aytumul janazata, idan kuka ga jana'iza, kaga amine, an gane janazata aka ce amine, faqumu laha, ku miƙe dan ganin ta din. An gane, tana tawowa kuna ganin ta ku miƙe, hatta tukhallifakum, har sai ta ba ku baya, idan ba binta za ku yi ba. Dan Allah ana ganewa, in ko binta ku kai, an gane, au tuda'a, ko kuma har sai an ajiye ta, ko har ta shige ku, shine ma'ana ta ba ku baya din. Ina fata an gane, eh ta shige ku ko kuma kuna bayanta, ko kuma a'a au tuda'a, ko kuma har sai an ajiye ta sannan ne za ku zauna. Amma ba haka ba, ma'ana kenan yanzu an je kana binta ma kana tafiya, in an je in dai ba ajiye ta ba dole kana tsaye.
An ajiye ta ne ka iya samun guri ka tsugunna ko zama in za ka yi. Idan kuma shigewa ta zo za a shige, to ku miƙe, sai idan ta shige sannan za ku zauna. Ina fatan an gane. Malam yake cewa an Abdullahi bin Umara, an karbo daga Abdullahi dan Umar bin al-Khattabi, sahabi ne, an Amir bin Rabi'ata, ya karbo daga sahabi, sahabi ne ya karbo daga sahabi, daga Amir bin Rabi'a al-Ghanzi al-Anazi radiyallahu anhu, an Rasulillah, shi kuma ya karbo daga annabi, annahu qala, annabi ya ce idza ra'aytumul janaza, mun ce ma da ya halatta a ce janaza, ya halatta a ce jinaza, bil fatahi wal kasari, idza ra'aytumul janazata, idza ra'aytumul janazata, duk mun sha faɗi malam, duk ɗaya ne, duk ma'anarsu ɗaya ne. Wa fi riwayatin li muslimin, a wata riwaya ta Imamu Muslim, annabi cewa idza ra'a ahadukumul janazata, idan ɗayan ku ya ga jana'iza, fa in lam yakun mashiyan ma'aha, idan ba raka ta yake ba, idan ba tafiya yake tare da ita ba, falyaqum, to ya miƙe, hatta tuhallifahu, har sai ta shige. Idan ko yana tafiya tare da ita ba, an gane, haka shikenan abin da ake. Amma baya tafiya tare da ita, kawai yana zaune sai ya gano jana'iza ya miƙe, hatta tukhallifahu, har sai ta bashi baya, aw tuda'a, ko kuma a ajiye ta, min qabla an tukhallifa, kafin ta bashi baya din. Idan ko in an zo gabansa ne, watakila an zo daidai inda yake nan ne za a ajiye ta, to sai dai ya miƙe har sai an sauke ta, an ajiye ta, sannan ya zauna. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya dai ta Imamu Muslim din, annabi ya ce falyaqum hina yaraha, ya miƙe yayin da ya ganta. Kana ganin jana'iza ta taho, ba sai ta zo inda kake ba ma, daga nesa kana gano ta, to ka miƙe. An gane, ana miƙewa ne don gigita ga mutuwar. Hatta tukhallifahu, sai ta shige shi. In kana gaira muttabi'aha, kaji ba, idan ba binta zai ba, idan ba binta za ka yi ba, to sai ka bari kana tsayin nan dai har sai ta shige, sai ka zauna. Idan ko binta za ka yi, kaga shikenan, sai ka bi ta din, sai a tafi. To shi kuma wannan har sai an je makabarta kenan. Fa qumu laha, ku miƙe dan ita. Fihi al'amru bil qiyam lil janaza, ya ce a wannan hadisi mun fahimci an yi umarni kenan ko da a miƙe dan gawa. Idza ra'aha ash-shakhsu, idan mutum ya ganta, wa in lam yaqsid tashyi'aha, ko da baka yi niyyar raka ta ba, ba wai sai kai niyyar raka ta ba, ko da baka yi niyyar raka ta ba, ka miƙe. An gane. Wal muradu, abin da ake nufi da wannan hadisi, umumu kulli janaza, kun ji ko, ya game kowace gawa, min muminin wa gairihi, mumini ko waninsa. Faqad qama nabiyyu, domin an ga annabi ya miƙe, li janazati yahudiyyin, jana'izar wani ba yahude, marrat bihi, da aka shige da ita. Wa allala zalika bi annaha nafsun, aka ce Rasulullah, ya ka miƙe? Sai ce ita ba rai bace. Wa fi riwayatin, wata riwaya, sai annabi ya ce fa innal mauta fazi'un, kaji dalili kenan, ai mutuwa akwai gigita. Kafiri ma da aka ja ransa, ba kashe shi aka yi ba, ba ɗaukar ransa aka yi ba, ana miƙewa ne dan gigitar mutuwar, ba dan gawar ba. Sai ka gane, sai aka ga hatta ba yahude ma, ga annabi ma ba yahude an shige da shi ya miƙe. Fa innal mauta, sai annabi ya ce ai ita mutuwa faza'un, akwai gigita. Kun ji ko? To shine dalilin da yasa ake miƙewar. Wa qawluhu hatta tukhallifakum, ya ce har sai ta barku, ai har sai ta ainihin shige ku kenan, ai tujawizakum wa tuj'alakum khalfaha, har sai ta shige ku, ta zama ku kuna bayanta, to sannan sai ku zauna din. Baraka ta za ku yi ba, kuna zazzauna ku gano gawa duk ku miƙe, har sai ta zo an shige. Ana shigewa ta ba ku baya kenan, sai ku miƙe, sai ku zauna kai. Aw tuda'a, ko kuma har an ajiye ta. Waɗansu suka ce nan ba ta shakku bace, ba ta kokonto bace, littanuwi ce au ɗin nan. Ba ana nufin mai ruwaya kokonto ya ba, a'a, in kana tsaye kana zaune ta zo za a shige, ka miƙe har sai ta ba da baya. In ko ka bi ta ne, shine ma'anar karatun, ka bi ta ne, to ba za ka tsaya ba, za ka zauna ba har sai an ajiye ta, shine auto za. Da Allah ana ganewa, ba lishakki ba ne, littanwi'i ne, na nau'antawa ne. Domin fa inna marra al janaza, domin duk wanda ya ga jana'iza, imma Allah ya tabi'a, ko dai babunta yake ba, an gane, to fa haza ya qumu, wannan zai miƙe ne hatta ta tajawazahu, har sai ta shige, wa yakunu wara'aha, ya zama yana bayanta, aw tuda indahu, ko kuma ajiye ta za a yi daman a inda yake din, wataƙila inda yake nan ne inda aka kawo ta za a ajiye ta. Bi an kana fil musalla, wataƙila yana inda za a yi sallar, Ai waɗansu sukan je inda za a yi sallah su zazzauna ko suna jiran a kawo ta, ko ba haka ba ne ko? To kana ganin an kawo ta, an taho da ita, sai ka miƙe, ba za ka zauna ba sai ka ga an ajiye ta, an ajiye ta aka yi takwan. Wayin ma an yattabi'aha, mai yiwa kuma ce ya bi ta yi ko? To fa haza la yajlisu, in bin ta yi shi kuma ba zai zauna ba hatta tuda'a, har sai an ajiye ta. Shine ma'ana kar ka ɗauka au ɗin nan shakkun ne wailin rawi, a'a, wani hukunci ne ake ba da shi. Na fata in bin ta kai to kar ka zauna sai an ajiye ta. Idan ko ba bin ta kai ba, kana ainihin zaune ne sai ka gano gawa, to ka miƙe. An gane, ba za ka zauna ba, ita shige ka, tana shigewa shikenan sai ka zauna. Mali yake cewa wannan hadisi na Amir bin Rabi'a ta muttafaqun alaihi ba. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fiƙihun wannan hadisi. Na farko dai fiƙihun da Imam Tirmidhi ya fitar shine bayanin da ya zo kan tsayuwa dan jana'iza. Shine fiƙihu na farko da Imam ainihin wato Imam Tirmidhi ya fitar. Fiƙihu na biyu, bayanul amri bil qiyam lil janaza. Wannan hadisi ya mana bayanin umarni, an yi umarni a miƙe yayin da aka gawa. Wa hadha al-amru, wannan umarni lil istihbab, na mustahabi ne, ba na dole ba ne. Idan ka miƙe zaka samu lada, idan baka miƙe ba za a rubuta ma zunubi ba. Alar rajihi, inji Muhammadu Lutubi ya ce a gaskiya shi ya furin jayi cewa yanzu ainihin mustahabi ne ba wajibi ba ne. Wasayati za mu zo mu ma bayanin ta haƙiƙin, wato bayani akan saɓanin da aka samu, shin na wajibi ne wannan tsayuwar ko na mustahabi ne, ko an share ma tsayuwar yanzu? Kamar yadda zaka jana cewa an share tsayuwar yanzu, kawai in ka gagawa kar ka tsaya, kar ka miƙe, ka ci gaba da zaman ka. Malam, an yi saɓani akan wannan. Insha Allah, in Allah ya so, nan kusa za mu yi ma bayani. Akwai wanda suka ce umarnin na wajibi ne, akwai wanda suka ce umarnin mustahabi ne, akwai wanda suka ce a ai an share tsayuwar yanzu an koma zama. Da zai tattauna ma a gaba. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, malam ya ce zahirin hadisin nan yana nuna mana wannan umarni da aka yi ya game kowace jana'iza. Jana'izar nan ta musulmi ce ko ta kafiri ce, gaskiya hadisan haka suka nuna. Ba wai sai ta musulmi za ka miƙe ba, ta kafiri ba za ka miƙe ba. Hadisan suna nuna mana kowace irin gawa ce aka taure ta ka miƙe kawai. Fiqhu na huɗu, annal qiyama lil janaza, tsayi wannan dan jana'iza, an gane dalilin tsayuwar ya zo a cikin ruwayar Imamu Muslim da annabi ya ce innal mauta faza'un. Kaji dalili kenan, ba ana miƙewa ba ne dan gawar, ana miƙewa ne dan gigitar mutuwar. Ka gane bambancin. Sai yasa ko kafiri za a iya miƙewa, dan kada ga an miƙewa kafiri ka ce an girmama shi. Da Allah ana ganewa? A'a, ba ana yi ne dan girmama wanda aka ɗauko ba. Miƙe wannan ana yin ta ne dan gigita ga mutuwa. Wannan shine abin da hadisin ya nuna. Da Allah ana ganewa? Yawwa. Dan kar ka ce to a ashe ya halatta kenan idan an taho da mutum a miƙe, ka je ka ce za ka shiga cikin haɗarin da aka ce idan wani babban mutum ya taho haramun ne ku miƙe masa. Ko ba haka ba ne ko? A'a. Don gane man ahabba an yatamassala lahu qiyaman ko falyatabawwa maqadahu minan nar, in ji annabi. Mutumin duk da yake son idan ya zo waje mutane su miƙe mar, to ya tare zama nan su a wutar jahannama. Kuma haramun ne don wani mutum ya taho, an gane, eh, duk mun miƙe, sai ya zo ya zauna sannan ku zauna, babu kyau, haramun ne malam. Abin da ya halatta rakiya, ka miƙe ka je ka taro shi, ya halatta wannan. Yanzu na gano wani babban malami, wani babban mutum ya taho, sai in miƙe haka, sai in tafi in je har bakin ƙofa in taro shi, mu taho sannan mu zauna, wannan ya halatta. Ai an gane bambanci, an gane bambancin. Kawai ya taho yanzu ya zo kawai in yi haka, shi kenan da sai mu tsatsaya har sai ya zo ya zauna sannan mu zauna. Wannan babu kyau, ku kiyaye wannan. Za ga yanzu al'ada ana yi ko? Za ga al'ada ce ta kafirai dama, an gane. To kar ka ɗauka dan ka ji an ce an taho da mamaci a miƙe masa, ka gani, to ai kaga shi wani babban mutum ne ma, kaga baka san gawa kowaye ba ne. Ana miƙewa ne dan gigita ga mutuwar, ba dan ainihin mamacin ban. Dan mamacin ne ba za a miƙe wa ba Yahude ba, ko ba haka ba ne? Da annabi ya miƙe wa Yahudi, hadisi yana nan a Bukhari, yana nan a Muslim kai. Fadalla, malam ya ce sai ya nuna ala annal qiyama, ita wannan miƙewar, litazakkurul mauti, kuna jin dan tuna mutuwa ne, wa izamihi, dan girmama mutuwa ne, wa ja'alihi min ahammi ma ya khataru bil insani, da sanya ita mutuwar tana daga cikin muhimmin abin da mutum ya kamata ya sa a zuciyarsa. Ka sa a zuciyarka damu mutuwa tana da girma, amma ga an ɗauko ga mutum ba abin da ya damu. Bayan za ka muke ba kasari ka ga an ɗauko mamaci ba wani abu. Ana son ka ga mutuwa kai ka gigita, ka damu da ita a cikin zuciyarka. Waliza, saboda haka ne ma istawa fihi janazatul mu'min wal kafiri, Sai isa jana'izar mumini da kafiri duk ta daidai a wajen miƙewar, tunda ana miƙewa ne don mutuwar. Waja aidan, ya ƙara zuwa har yau, ta'lilahu, dalili da annabi ya faɗa na miƙewar, an gane, bi ƙaulihi, da faɗinsa, a laysa ta nafsan, ita wannan ba yahudiyar, wannan ba yahudan da ya mutu ba rai ba ne, ba rai ba ne da aka ja shi ma ai rai ne. Wasa bata, ya tabbata fi ruwayat Ahmad, a ruwayar Imam Ahmad wa Ibn Hibbana, wani dalilin ma, bi qaulihi, da faɗin annabi da ya ce inna ma taqumuna, ai kuna miƙewa ne, izaman, dan girmamawa, lillazi yaqbidu an-nufusa, wanda yake karɓar rayuka. Ashe ana girmama Allah ne. Wa yake karɓar rayuka? Allah. Ba wai mala'ikan ake nufi ba. Wa yake karɓar rai? Ai Allah ne yake karɓar rai. Ashe idan mun miƙe ɗin nan ga jana'iza, muna miƙewa ne dan girmama wanda ya karɓi ran. Shine wa? Shine Allah. Wa fi riwayatin, malam, a wata ruwayar, an gane, bi qaulihi inna ma qumna lil mala'ika, ai muna miƙewa ne dan mala'iku. To kaga dai waɗannan wai dalilai ne na miƙe wannan, amma wanda ya fi tabbaci, ya fi inganci, ana miƙewa ne dan gigita zuwa mutuwa, ko kuma dan gigita ga wanda ya daura. Dan Allah ana ganewa, wannan shine dalili. Ina jin ka.
Na ce yanzu ya zami da al'adar kotunan?
Sai ka ki miƙewa.
Alƙali aka daki ƙofar nan.
Sai ka ki miƙewa.
Kusan ma dole ne kuwa sai ya tashi.
Ba dole ba ne malam, sai ka ki miƙewa.
A suna tsawatar.
A sai ka gaya man ranka daɗe, musulunci ne ya hana ni. Duk inda ka ce mana ranka daɗe, addini na ne ya hana ni. Addini ana girmama addini a ƙasar nan.
Wallahi da ka tsawa suke.
A'a, shine na gaya ma, duk da ka tsawon sai ka share. Sai a ce da kai, kai me yasa ka ki tashi? In ba yi ma ba shikenan ka share. An gane? Kai ni a kotun an tashin ban tashi ba, kuma ba abin da aka ce mu. Na rantse ma da girman Allah. An tashin ina zama na, an gane, aka shigo din da aka tashi aka zauna kuma aka ci gaba da shari'a, ba wanda ya mun magana. Ba wanda ya mun wallahi. Kuma da an mun zance musulunci ne ya hana ni. Shikenan, kuma wallahi dole kana da wannan right din, duk kotun da za a je. Bai isa ya hukunta ka ba, zaka ce addinin ka ne hana ka, shikenan, to zaka je ya saurara. Shine ka'ida, shine abin da mutane ba sa ganewa. Kamar maganar da ake ta yanzu ne ma, wai kana da aboki ko makoci, ina fata an gane, wanda makocin nan kirista ne, amma sallarsa ta zo baka ce mar happy Kirsimeti ba, wai zai ji haushi, zai damu. Ina fata an gane, wato kafiyar da kenan da ya ji haushinka gwanda Allah ya ji haushinka. Wannan akwai dakikanci, gangariyar dakikanci. Me ya kamata kai mar? In kaga ya damuwa ko ya furta, ya ce ka yi haƙuri, musulunci ne hana ni, addini na ne hana ni, wallahi zai saurara ma, ba zai ci gaba da jin haushinka ba, dan ya san girman addini. Su ma sun san girman addini. Ni musulunci ne, addini na ne hana ka, shikenan, ba wani zancen gaba, zai fahimce ka. An gane? In kuma kana tunanin hakan ne zai sa ka jawo zuciyarsa ya kaunace ka har abada, ka bari ba zai kaunace ka ba wallahi. Kai kake ruɗa kanka. Har yanzu dai da gaban nan tsakaninmu da su ta me, ta aƙida. Kafiri ne kai musulmi ne, har abada ba zai kaunace ka ba. Da kake tunanin wai zai so ka, an gane, wai zaka jawo zuciyarsa, ba zai yiwu ba. Abinda musulunci ya hana ya hannu, kawai ka hannu shine daidai. Ni ba na tashi, na rantse ma da Allah, duk inda aka je ba na tashi. Kuma ba wanda ya taɓa mun magana, kuma ni na tabbatar ba wanda zai cutar da ni. Shine ka'ida. Kaga shine dalilin da yasa wata rana Harunu Rashidi, fatake masu sai da abinci malam, masu sai da kayayyaki sun zo, ina fata an gane, suna kama kaya don ya siya. Kawai sai ran nan yana fitowa malam, duk sai suka miƙe. Ashe tun tala tala ake wannan abin, jahilci ne malam. Sai wani ya ƙi tashi, ya zaman sa, yana zama, kasan zai jawo shi, kasan suna ji ai, zuciya ta kumbura. Kawai yana zama ya tashi ya shiga ciki, ya koma ya ce a kira wannan mutumin da bai tashi ba. Ya kira shi ciki, ya ce me yasa baka tashi ba, kowa ya tashi? Sai ya ce haddasana wani an wani an wani an wani, ya jawo hadisin. Ya ce qala rasulullahi man ahabba an yatamassala lahu qiyaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Sai da ya rungume shi, da yake malami ne mai addini ne, sai da ya rungume shi. Yana fitowa ya ce duk ku tashi ku tafi, da ke kai jahilai, duk ya kore su. Ya ce kayan wannan kaɗai zan saya. Ya sai kayansa, sannan ya linka ma kuɗi, ya linka ma kuɗi. Saboda haka bin Allah yana jawo ɗaukaka da kima da daraja a wajen Allah, a wajenka. An gane? Amma an ka ƙi, ka zube, ƙima ka ta zube, ka yi asara, ka wulaƙanta, ka cutuma. An gane? Wallahi malam, hadisin nan ya tabbata, wannan labari ya tabbata. A ƙarƙashin hadisin na ga wannan kissar. Dan Allah ana ganewa, ya kore su kuma ya sai kayansa da kima da daraja. An gane? Saboda haka darajar Allah da zaka gani da kimar Allah da zaka gani, sai Allah ya tsare ka daga sharrin kowane mai sharri. An gane? Kuma ƙuruƙuru yana tambayar ka me dalili, yake ce addini na ne hana ni. Shikenan.
Dan addinin ka ce kaza kaza, to anan ne kuma yayi rigima ma. Ka taba min magana, ka gaya mara, dan bai isa ya gaya wa Allah magana ba, ka ƙyale shi. To in yana da hankali zai saurara ma. Da Allah yana gane, in kuma yana mai cutar da kai, Allah zai kare ka. Wa minha, malam ya ce fiqhu na biyar, ma qalahu fil fatahi, abin da ya zo a cikin Fathul Bari, min anna hadisi Abi Sa'id al-Ati, hadisin Abi Sa'id al-Ati a bayana siyaqan, yafi bayani fiye da hadisin Amir bin Rabi'a, domin shi yana nuna mana dalilin da isa, an gane, aka ce ainihin wato bayani kuru-kuru cewa man kana ma'aha aw mushahidan laha, wanda ya kasance tare da ita ko yana ainihin ganinta. Wa amma man marrat bihi falaysa alaihi alqiyamu illa qadara ma tamurru alaihi. Amma wanda shige shi aka shi yana zaune, to ba shi da ainihin tsayuwa da zai yi illa gwargwadon ta shige shi. Miƙewar da zai yi, ɗan tsayawar da zai yi, gwargwadon ta shige shi, tana shige shi sai ya zauna. Amma wanda yake tare da ita, ina fata an gane, ko kuma a'a yana ta ganinta dai, yana ta ganinta bata shige shi ba, wannan zai ci gaba da tsayuwa ne. An gane, zai ci gaba da tsayuwa ne har an tuza indahu, sai dai an ajiye ta kai a wajensa, bi an yakuna bil musalla, daman yana musalla din, yana inda za a yi mata sallah, masalan a misali yana wajen ne, to in ya gano ta kuwa dole ya tashi ya tsaya, to kuma ba zai zauna ba har sai an ajiye ta za a yi mata sallah tukun in zaman zai. Malam yake cewa mas'ala ta huɗu, an yi saɓani, malamai sun yi saɓani kan hukuncin tsayi wannan. Bari mu ɗauko ƙarshe. Hukuncin tsayi wannan akan shin wajibi ne, shine maganar da ya ɗazu. Tsaya wannan wajiba ce ko mustahabi ce, ko an share ma tsayuwar, yanzu zama za a ci gaba da yi? To shine malam da ya koro jawaban a nan wajen, ya ta korowa, ya ta korowa, ya ce wala hasilu, a dunkule, anna da'awan nasahi, akwai wanda suka yi da'awar an share kamar Imamu Muslim ya yi da'awa, don ya ce babu nasahil qiyami, ya yi babi ma babin share tsayuwa. An gane, yanzu an share tsayuwa sai a zauna. Muhammadu Itubi ya bi diddige ce a da'awar sharewa gairu sahihatin, bata inganta ba, cewa an share tsayuwa yanzu zama za a ci gaba da yi. Fa inna ahadith al-amri, domin duk hadisan da suka zo bil julusin da a zauna, la tasuhu, bata inganta ba. Da suka ji ka ce wa amara bil julusi, wa amara bil julusi, qama Rasulullahi, annabi ya miƙe, wa amara, yayi umarni, bil julusi, ya miƙe da sai ya umarni a ci gaba da zama, la tasuhu, duk gaba ɗaya ba sai inganta ba. Wa kaza, haka na hadisi Aliyin, hadisin Sayyidina Ali al-mazkur, shi kuma wannan gangariya ne wanda an ambace shi anan ma ya kawo shi. Imam Muslim ai da shi ya kafa hujja alan nasahi, akan sharewa, yace shi kuma la yasbutu, shi ma wannan da'awar ta nasahu baya tabbata, domin cewa iqama Rasulullahi sun maq'ada aiki ne ba umarni bane, cewa annabi ya miƙe sannan ya zauna, saboda haka wannan ba zai nuna nasahu ba. Fala yanbaghi al iltifati ilaiha, bai kamata aka waiwaya a kalli wannan nasahu din ba, domin fa fi nasahi tilka sunna, cikin share wannan sunna asabitati, wacce ta tabbata bil ahadith sahiha, da hadisai gangariya, min durki jama'atin, ta hanyoyi na jama'a da yawa, min sahabatin, daga sahabbai. Bal me ya kamata a yi? Almutahattamu al-akhdhu biha. Me ya kamata a yi? Abin da ya zama wajibi a yi riko da waɗannan hadisan. Wa atiqadu, sai a kudirce annaha mustahabbatun, yanzu tsayuwar ta koma mustahabbiya. Amma wato kenan in za a yi magana sai dai a ce an share wajabci, yanzu ya koma mai mustahabi, amma ba an share tsayuwar ba ne. Shine abin da malam ya faɗa, kuma maganarsa gaskiya tafi gaskiya, an gane, tafi daidai, tafi daidai. Malam ya ce kawai yanzu wa atiqadu annaha mustahabbatu, kawai sai dai a kudirce yanzu mustahabi ne, in tsayuwar ba ta zama wajibi ba, mustahabiya ce kawai. Man fa'alaha, wanda ya miƙe, faqad ahsana, ya kyautata. Wa man la, wanda ya miƙe, wanda ya ƙi miƙewa, fala lauma alaihi, ba shi da aibi. Li'annahu, domin annabi sallallahu alaihi wasallama kama, ya miƙe, wa qa'ada, ya zauna. Wa hadha huwa al, wannan shine magana, domin aiki baya nasahu. Idan da hadisan can nan wa amara bil julus sun inganta, to da shine za a ce an share. Kuna gane karatun ai? An gane da kyau ko? Kuna gane karatun dan Allah ko? Idan da hadisan can na umarni sun inganta, to da sai a ce ya tabbata nasahu. Amma tun da hadisin Sayyidina Ali da Imam Muslim ya yi da'awar, ko da yake ba shine ya da'awar ba, wanda suka yi babun ne, an gane, ya yi da'awar nasahu, kama sun maƙa'ada, a'a, sai dai a ce kama ɗin nan yanzu da ba ta zama wajibi tun da an ce faqumu, Ai da umarni ne ko ya zama wajibi, to yanzu an share wajibin ya koma mustahabi, shine ma'ana. Kama taqaddama tarjihun Nawawi, ya ce kamar yadda Imamun Nawawi ma haka ya rinjayar, haka ya rinjayar shi ma da ya zo mukhalifan lima shahur mazhabihi, shi ma ya saba wa abin da ya shuhura a mazhabarsa. Min da'awan nasahi, a mazhabar Shafi'iyya su ma da'awan nasahu suka yi. Yace amma da Imamun Nawawi sai ya ce a bai kamata a yi da'awan nasahu ba a karatun nan, in kai tsaye kai nazari ba nasahu ba ne, sai dai a ce an share mai wajabci an mai shi mustahabi. Malam ya ce fajazahu Allah, a nan Allah ya saka wa Imamu Nawawi da alkhairi wajen bin dalili wa adamu ta'assubihi, da rashin ta'assubanci da yayi da bai yi ba ga mazhabarsa, wanda shine al'adar mafi yawan malaman fiqh. Mafi yawan malaman fiqh za su ga hadisi ya tabbata ya inganta kuma maganar gata ta tabbata, amma ya su karkata ya zuwa mazhabarsu dan ta'assubanci, dan taqalidanci, su ƙyale maganar hadisin Annabi. Yace amma haka Imamu Nawawi da ya zo bai ba, kamar yadda haka al'adar mutaakhiruna suke, al'adar malaman fiqh na ƙarshe ba magabatan mu ba, mafi yawa za su ga hadisi ya tabbata fa ya inganta, amma ya su kafe ai mazhabarsu ga abin da ta ce, mazhabarsu ta ce na sahu, alhali babu bayanin nasahu a ciki. In ka koma usulul fiqh, in dai ka san usulul fiqh, an gane aikin Annabi baya share umarni, ina fata an gane, sai dai ya share wajabci. Da ya ce faqumu, yanzu sai na Ali sai ya ce qama Rasulullahi thumma qa'ada, ba cewa i qama Rasulullahi thumma amara bil julus ba. Wannan hadisin ba su inganta ba. Shikenan yanzu me aka share kenan? An share da wajibi ne in an ga gawa malam kowace iri sai an miƙe, amma yanzu bai zama wajibi ba. Shine batun da malam yayi, in ka miƙe matsala ba kana da lada malam kai, in baka miƙe ba yanzu babu wani zunubi a kanka, ba wani abu da za a rubuta maka. Wabil babi, ya zo a wannan babi an Abi Sa'idin, irin wannan hadisi ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri wa Jabirin da Jabiru wa Sahal bin Hunayfin wa Qais bin Sa'd wa Abi Huraira, ga su guda biyar duk sun rawaito irin wannan hadisin. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce wa fil baba, a wannan babi mimma lam yazkuruhu al-musannifu, akwai wanda sun rawaito hadisin nan bayan biyar din can wanda Imam Tirmidhi bai ambace su ba, akwai Yazid bin Sabitin, dan uwan me, dan uwan ainihin wa Zaid bin Sabitin, wa Abi Musa al-Ash'ari da Abi Musa al-Ash'ari, wa Anas bin Malik da Anas dan Maliku, wa Abdullahi bin Amr da Abdullahi dan Amru. Kaga sun zama mutum nawa? Mutum tara kenan. Can ga biyar, nan kuma ga huɗu, sun zama mutum tara, su ma ya kawo ruwayar su. Hadisu Amir bin Rabi'ata hadisun hasanun sahihun. Ai kuwa Imam Bukhari ai da Imam Muslim sun hada rawaito shi. حدثنا نصر بن علي الجهضمي ولا حسن بن علي الخلال الحلواني قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة، دقى أبي سلمة ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha usaba ɗin nan. Ana Abi Sa'id al-Khudri, ya karbo daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ra'aytumul janazata, idan kuka ga jana'iza gawa kenan, faqumu laha, ku miƙe dan ganinta. Faman tabi'aha, wanda kuma ya bi ta, fala ya qaudanna, kada yadda ya zauna, hatta tuda'a, sai an ajiye ta, har sai an ajiye ta. Ina fata an gane. Eh, in ka bi ta, in ko baka bi ta ba, ai mun gane karatun. Kana zaune ne aka zo za a shige, sai ka miƙe. Tana shigewa kai zaman ka tunda ba harka ta za ka yi ba. Amma lalle ka miƙe gwargwadon hatta baka baya, shine ta shige ɗin nan. Tana shigewa sai ka ainihin zauna. Malai ya ce ana Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce idza ra'aytumul janaza, idan kuka ga janaza, idza ra'aytumul janaza, idan kuka ga gawa, faqumu laha, ku miƙe dan ita. Faman tabi'aha, wanda ya bi ta, fala ya kaudanna, kada ya zauna, hatta tuda'a. Akwai ruwayar hatta tuda'a bil ardi, kaga har sai an ajiye ta a ƙasa, shine ma'anar karatun, sannan zaka zauna. Eh, akwai ruwayar har sai an ajiye ta an sa ta cikin lahadu, an gane. To dai ana nufin ƙasa din dai ya fita mana da karatun. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri shi ma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyimma shi ma guda 16 da suka rawaito wannan hadisin. Qala Abu Isa hadisi Abi Sa'id fi hadha al-babi, a wannan babi hadisin hasanun sahihun, wa huwa qawlu Ahmad, shine faɗin Imam Ahmad wa Ishaqa da Ishaqa. Qala, ga abin da suka ce, man tabi'a janazatan, wanda ya bi jana'iza, fala yaqudanna, kada ya zauna, hatta tuda an a'naqir rijali, har sai an sauke ta daga ainihin wuyayen kafadun mazaje. Kaga kalma a ajiye ta a ƙasa din, ai kaga dama tana riƙe a kafada, to in har tana kan kafada da sun ba yadda ka zauna ba, Sai kaga an ajiye ta, sun sauke ta daga kafaɗinsa an ajiye ta, shine ɗaya ruwa bil ardin a ƙasa. To sannan sai ka zauna ɗin. Wa qad ruwiya, an rawaito an ba'd ahli ilmin, daga wasu daga mabota ilimi, min ashabin nabi, sabban annabi ne, wa gairihim da waninsu, annahum sun kasance kanu ya taqaddamuna aljanazata, suna riga jana'iza zuwa gurin, fa yaquduna, sai su zauna, qabla an tantahiya ilaihim aljanaza, kafin jana'iza ta yi ne yanzu. To ai sun gabace ta aka ce. Yanzu kaddara mu ma kan iya zuwa yi da mota, ko da mota kuka tafi kuma kun riga ta zuwa, kuna zuwa dan kun zauna ba laifi ba ne tunda bata zo ba. Ina fata an gane. Eh, to an samu magabata suna haka saboda ya taqaddamu na sun riga ta, in dai sun riga ta zuwa sukan zauna. An gane. Wa huwa qaulun Shafi'i, shine Imam faɗin Imam Shafi'i ya halatta. Amma kaga su ma da sun ga an taure ta za su miƙe. Idan an sun gano ta an taho za su miƙe, sai in an ajiye ta. Ina fata an gane. To mu ma ya kan iya samun haka, kun tafi a mota kun riga ta zuwa, kuna zuwa ku ta tsayuwa har sai ta zo, alhali ba ku gano ta, ku iya zama. Idan ta zo sai ku miƙe, in an ajiye ta ƙasa sai ku zauna in za ku ci gaba da zama din. Malam ya ce ruya an rawaito zalika hakan an Ibn Umar wa ghairihi, daga Ibn Umar da waninsa, ai ma'ana na suna gabatar jana'iza su zauna kafin a ƙaraso da ita. Farawa Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito. Dama ina son mu ga maganganun sahabbai. In kana son ka ga ayyuka na sahabbai, ka karanta Musannaf na Ibn Abi Shayba ko ka karanta Musannaf na Abdurrazzaq. Waɗannan littattafai sun yi shora wajen kawo mana maganganu na sahabbai da aiki na sahabbai. An gane. Muhammad Nasiruddin Albani ya yi takaicin mutuwa da yi, ya ce na so a ce na yi aiki a kansu, amma ina sa ran 'yan baya su yi mar aiki. To yanzu ne mar ɗin, amma yadda ake mar ba wai shi aka ɗauka na gani ba, kawai akan kawo maganganun afarus ainihin tabi'i ne ingantattu, sai a ce ma saha min aqwali sahaba wa tabi'ina. Suna yin haka, littattafai ne, ina da wani ma mai 03, an gane, amma PDF ɗin nake da shi, da Allah ana ganewa, a waya nake da shi. Ma saha, abin da ya inganta, kaga irin wannan bin maganganun suke tabbatar sai su ware su tattare mana su waje guda. Mana yana da muhimmanci domin fiqhu ne gangariya da ya kamata a fara gabatar da shi kafin fiqhun mutaakharuna. Yanzu rashin binciken irin waɗannan maganganu, yanzu sai mu zo mu ta bankaura, sai mu zo mu ta bara fatawa, alhali tunan tattake wannan matsalar tuni magabata sun yi magana akan ta. An gane, sahabbai, tabi'ai su ya kamata a fara gabatar da maganar in kana buƙatar, in kana son ka ba da fatawa. Sai ka rasa maganganunsa ne sai na za ka yi linkaya a kuma ainihin ƙwaƙwalwarka ko da tunanin yadda za ka fitar da wani hukunci. To in Allah da kuma in ka koma akwai hukuncin. To irin wannan tafiya yana da kyau a ringa bibiyar su. Malam yake cewa ra'aitu Ibnu Umar, in ji Unais bin Abi Yahaya, an abihi, daga babansa Abi Yahaya kenan, ya ce na ga Ibnu Umar wa rajulan ahar, da wani mutum ma, ya jalisani, sun zauna, qabala an tuba aljanaza, kafin ajiye jana'iza. Ina a gano karatun nan sun riga ta zuwa ne. Ibn Umar an gan shi ya zauna kafin ajiye jana'iza. A'a, ba zai saba magana annabi ba, ya riga jana'izar zuwa ne. Sai.